Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wadda yake kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa da masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda muke ba 'yan siyasa ɗin dama da yin barje wato tunaninsu da kuma wato a basirarsu da kuma fasaha su akan shirin na abin shafi siyasar Najeriya. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka a ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da wato tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin zai tattauna kan wasu muhimman batutuwa ne da suka shafi wato siyasa da kuma tsaro da kasuwanci, ma'ana tattalin arziki ne, tattalin arziki kenan. Sannan kuma hakanan shirin wato a ya karɓi bakoncin Honorable wato Aminu, Ambassador ta Aminu Muhammad Makko, wanda yake mai sharhi da fashin baki akan al'amura na ya siyasa, kuma ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. Tare da fatan za ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin yin yadda shirin zai wato kasance. A yanzu kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je mu hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da shirin sai daura. A yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda kafin zuwan bakon namu za mu dubi wasu manya-manyan labarai waɗanda suke faruwa. Bari mu fara da ƙasashen ƙetare, inda za mu jiyo cewa wato a Ayatollah ya sanar da sabon shugaban riko na Iran. Kamar yadda wato muka aka bayyana a tun farko cewa Muhammad Mokhber ne zai zama shugaban rikon kwarya na gwamnatin Iran, to a yanzu dai jagoran addini ƙasar Ayatollah Khamenei ya sanar da hakan a shafinsa na X. Ya ce Mokhber zai haka wato zai dai haɗa kai da sauran ɓangarorin gwamnati, 'yan majalisa da kuma masu shari'a domin tabbatar da an gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa a cikin kwanaki 50 masu zuwa. Kamar yadda muka sani dai, za a yi jana'izar Ibrahim Raisi wato a gobe Talata kenan idan Allah ya kai mu, kamar yadda wato rahotanni suka bayyana waɗanda suke fitowa daga ƙasar Iran. Jiragen sama da a Iran ba su da cikakken lafiya saboda takunkumi, kamar yadda aka gani wato kamar kafofin yada labarai irin ba su da lafiya. Maganar ko akwai hannun wani a cikin hatsarin jirgi ba, kawai dai akwai yanayi maras kyau kuma sai ga hatsari ya auku, kamar yadda wasu suke ta tunani. Hakanan kuma Iran din ta naɗa sabon wato ministan harkokin waje bayan mutuwar wato Abdullahi Alan. Haka kuwa akwai labarin da ke cewa to an dai ana na ta bincike kan baragudun wato shi jirgin da ya hatsari da shugaban ƙasar Iran din kenan. To muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A labaran da idan muka dawo gida Najeriya kuwa, za mu ga cewar cece kuce yana ta yawo a kafafen watsa labarai, inda mutane suke takurkura bakinsu da kuma hasasho da kuma turmutse wato ganin cewar wato shekarar 2027 kamar ka ce wato a wato sati wato mai zuwa ne, domin kuwa tuni a al'umma suke ta batun cika wato sun cika shafukan sada zumunta inda suke ta magana akan siyasar 2023, musamman ma da aka ga cewar shi dan takarar shugabancin kasa a shekarar 2023 a jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, ya ziyarci Alhaji Atiku Abubakar tare da wato Bukola Saraki da wato shi Sule Lamido, wato a nan duk da gidajensu da ke nan birnin tarayya Abuja. To wannan dai ake ganin cewar kuma musamman da aka jiyo kalaman shi Alhaji Atiku Abubakar yana bayanin cewar matuƙar wato jam'iyyar PDP za ta sahalewa wato shi Peter Obi, to yana ganin cewar zai iya marawa shi Peter Obin baya, domin kuwa shekaru sun ja, ga kuma yanayi na rayuwa daidai makamantansu.
Haka nan akwai labarin da ake cewa watakila a nemi ƙari kan albashin wata ƙungiyar ƙwadago dai. Ƙungiyar ƙwadago a Tota NLC ta ce gwamnatin tarayya za ta sake gayyatar su da su sake koma teburin shawara don ganin an warware takaddamar da ɓangarorin ke yi da juna kan batun albashi mafi karanci na ma'aikata, wato ƙasa da naira 615,000. Kwamar Kabiru Ado Minjibir, wadda shine mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC, ya shaida manema labarai cewar akwai yiwuwar su nemi ƙari kan abin da suke nema tun farko, kasancewar a lokacin da suka nemi ƙari zuwa naira 615,000 gwamnati bata ƙara kuɗin wutar lantarki ba. To shine su ma suka ga cewa tunda gwamnati ta ƙara wutar lantarki, su ma bari su ƙara waɗannan kuɗaɗe. Sai dai ya ce idan gwamnati ta zo musu da tabbataccen abin da ya kamata a yi da kuma abin da zai gamsar da ƙungiyoyin kwadagon, watakila za a iya saukowa daga wannan 615,000 akan buƙatar da suka je da ita. Tun farko dai ƙungiyoyin kwadagon sun wato sun dan barar gwamnatin Najeriya wa'adin kwana 31 daga watan Mai akan ta biya musu bukatunsu na ƙarin albashi mafi karanci. Kwamar Minjibir da ya ce matsayin da suka cimma na ɓangaren gwamnati kafin wannan wa'adi ya danganta ne akan yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan tattauna da muhimmanci. A tattauna da bangarori biyu suka yi dai a baya, gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyoyin kwadagon ta yin albashi naira 48,000. Ƙungiyar ta yi musu wato wannan ɗin tattaunawa batun bangarori suka yi a baya, gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyoyin kwadagon ta yin albashi naira 48,000 a matsayin albashi mafi karanci, yayin da kamfanoni suka yi musu tayin naira 54,000, abinda kuma ya sa ƙungiyoyin kwadagon suka fusata tare da ficewa daga ɗakin taron, wanda suka nuna wato ɓacin ran, suna ganin cewar san ba su yarda da wannan abin da ake magana ba. To bari ba ga ƙungiyar kwadago kuwa, mu je mu duba mu ga ziyarar shi wato ɗan takarar jam'iyyar wato a Labour Party, wato Peter Obi, tare da wato inda ya kai ziyarar ban girma wato ma ɗan takarar jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma baya ga nan ya ƙara zuwa ya ziyarci wato a Bukola Saraki, tsohon shugaban majalisar dattijai. Hakanan kuma ya ziyarci jigo a jam'iyyar ta PDP kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato Sule Lamido. Waɗannan wasu suna ganin cewa duka waɗannan ziyare-ziyare ana danganta su da batun maganan da ake cewa wato a yanzu wato shiri, ma'ana a kwana a cikin shiri. Suna ganin cewar ziyarar da shi dan Peter Obi ya kai wa shi Alhaji Atiku Abubakar, ana ganin kaman wato wani shiri ne na tunkarar zaɓen shekarar 2027. Tsohon mataimakin shugaban kasa da Atiku Abubakar sun yi nisa wajen tattaunawa da sauran 'yan adawa a faɗin ƙasar nan domin ganin yadda za su ƙwace mulki a hannun jam'iyyar APC a nan gaba. Atiku, wadda yawa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023, ya ce ganawarsa da Peter Obi, wato ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, na nufin su dunkule, wato su zama abu guda ɗaya. Ya ce ga duk wanda yake gani za a samu wani rikici tsakanin Peter Obi, to babu abin da zai faru ko kaɗan, kuma su a nan gaba kowa ya ɗauko don yi takara, inda ya cancanta za su goyi bayansa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya ce ai a baya ya faɗa cewa idan jam'iyyar za su haɗu a ce a barwa mutum ɗaya bai fito daga kudu maso gabas, to za su iya yarda da wannan batu ɗin. To kun ga kenan ashe wato abubuwa dai suna ta bayyana dangane da batun cece kuce da ake ta yi. To amma shin haka ɗin zai iya kaɗa hantar ita jam'iyya mai mulki, wato ta jam'iyyar APC? Hakan suna ganin cewar matuƙar aka bari waɗannan jam'iyyun adawa ɗin, domin kuwa waɗannan jam'iyyu guda biyun suna ɗaya daga cikin wanda suka ba ma ita jam'iyyar wato APC wahala. Ana balma ana ganin cewar rarrabuwan kai da aka samu a wancan lokacin, ana ganin shine ya kawo wato nasarar ita jam'iyyar APC, domin ka duba daga ɓangaren da ake tafiya. Wasu masana harkokin siyasa suna ganin cewar matuƙar aka iya haɗewa tsakanin Peter Obi da Atiku Abubakar, har ma Atiku ya yadda zai iya goya masa baya, to suna ganin cewar fa za a iya kawo. Amma wasu suna ganin cewar idan kuma har shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya yadda ya haɗe da jam'iyyar NNP da jam'iyyar APC, to ana ganin cewar za a yi karin batta ne a wannan lokaci din. Amma kuma akwai irin tsofaffin gwamnoni da ake ta ganin cewar za su iya, wala Allah yanzu su suna tsaka-tsaki, domin kuwa yanzu Akwai tsofaffin gwamnoni waɗanda ha yanzu ba a ji ɗuriyarsu a cikin wannan gwamnatin ba, bal ma wasu suna ma ana ganin kamar suna yi wa ita jam'iyyar APC ne makarkashiya, irin kamar irin su Malam Nasiru El Rufai daga jihar Kaduna, wanda ana ganin cewar watakila ya kamata a ce Malam Nasiru El Rufai yana cikin wannan tafiya na jam'iyyar APC din a lokacin da aka tura sunansa majalisa domin a tantance shi a bashi mukamin minista, wanda wasu ƙungiyoyi suka tashi suka yi casu akan ba su yadda ba. To daga ƙarshe dai sai ana ganin cewar wasu 'yan siyasa ne suka shiga suka fita domin ganin cewar matuƙar akwai irin su Malam Nasiru El Rufai a cikin wannan tafiya din, to su kuma za su hana su wato a gaban rawan hantsi. To idan haka ne, mu ƙara komawa, shin a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai yadda ya je ya shiga jam'iyyar APC, wato tsohon wato gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa? Shin Kwankwaso zai yadda ya tafi ya je shi ya zauna ƙarƙashin shugabancin wato Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma shine babbar abokin hamayyarsa, wanda suka buga suka ake ganin cewar ta yi tsami a tsakaninsu? Wasu suna ganin cewar wannan abu ne wanda ya shafi harka ne na siyasa. Yau kana iya ganin cewar manyan giwaye sun taru suna kukan yunwa ko kuma suna neman abin da za su ci, daga ƙarshe kuma kowa ya kama gabansa. Amma wasu suna ganin cewar matuƙar aka ce an yi tafiyan na akan haka, ita APC za ta iya ganin cewar ita ce take da mulki, sannan kuma yawanci tana da jihohi waɗanda suke take mulki. Irin yanzu misali a gaba ɗaya arewa maso gabas, idan ka ɗauki jihar Bauchi da jihar wato sauran jihar Adamawa, za ga duka ai jam'iyyar PDP ita take yin me? Ita take yin mulki ɗin. To don haka idan ka ɗauki waɗannan jihohi, sai ana ganin cewar a to amma me ake ganin cewar zai iya faruwa wannan hasashe ɗin? Hasashe ɗin ya bambanta da kowa da irin yadda yake kallonsa. Amma idan har aka ce ita jam'iyyar APC za ta iya tafiya akan a daidai wannan gaba ɗin, sai a ce to yanzu shikenan. Balma ana ganin cewa akwai hasashe da ake ganin cewar da yiwuwar a yi canje-canje. Canje-canje ɗin nan ya danganta da wasu waɗanda ake ganin cewar ba su taka rawar gani ba ita wannan gwamnati din. Akwai waɗanda su kuma sun wahala ma jam'iyyar APC tare, balma suna ganin da su aka kawo wannan wato kujerar. To amma kuma ha yanzu ba a ba su mukamai ba, ba a ce musu su kawo wani ba. Inda za a tabbatar da cewar wato ita jam'iyyar APC kusan wasu ne wanda suka fi Malam Nasiru El Rufai yawa a cikin gwamnatin, wanda ake kiran su cabals, suka yaƙi Malam Nasir El Rufai domin za a iya yadda. Me za a iya yadda shine lokacin da aka kai sunan Malam Nasir El Rufai domin a tantance shi a majalisa, aka nuna gazawarsa da kuma ba wai rashin cancanta bane, wasu ne kawai wanda ba su yadda ba saboda bincike irin na abin shafi jami'an tsaro da dai makamantansu, bai tsallake ba. Me ya kamata a yi matuƙar ana so a tafi da shi a cikin wannan tafiya din? Me ya kamata a yi? Sai a ce to Malam Nasiru El Rufai, tun da dai haka ya kasance, ba mu wani daga wajenka, ma'ana dai ha yanzu dai kai ɗin dai muke so. To lokacin da Malam Nasiru El Rufai ya kama hannun wani ya bayar, to kawo ko ai yana cikin gwamnatin. Ba sa kuwa fahimci maganan ba, yana cikin gwamnati din, amma fa ba a tantance shi ba, ba a ba shi wannan mukamin ba, ba a ce masa ya kawo ba, ba a ɗauki wani na kusa da shi ba, balma aka jiyo cewar an kunna masa wuta ta ƙarƙashin ƙasa, ana so a yaƙe shi domin ganin cewar zai iya zamo musu ƙadangaren bakin tulu watakila zaɓen shekara ta 2027. Ana ganin cewar idan ka ɗauki misali arewa maso gabas, idan ka ɗauka yanzu misali, za a iya cewa lalle a zaɓen shekara ta 2027 din tabbas idan aka haɗe tsakanin Atiku da Peter Obi a wannan yanayi din, suka yadda suka amince har suka tafi akan haka din, to kaga kenan arewa maso gabas za APC za ta iya samun wani ɗan kaso ba mai yawa ba. Me yasa? Saboda kasancewar ai Alhaji Atiku Abubakar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP, sannan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wanda kuma jigo ne a tafiyar, kuma ana ji da shi a wannan yankin, yanki ne da ya fito, zai yi ƙoƙari ya ga cewar ya yi maintaining, ma'ana ya samu ya kula da wannan yanki ɗin domin ya ga yankin bai kubuce masa ba. Sai a dawo misali, a dawo arewa maso yamma. Idan har aka ce irin su Malam Nasiru Rufai ɗin misali an watsar da su, kuma suna da ɗimbin mabiya, balma ai tabbataccen abu ne wanda shi ma gwamna na yanzu ɗin, shi Malam Uba Sani, ai Malam Nasiru Rufai ne ya kawo shi. To shikenan yanzu Zai zama cewar an samu rarrabuwan kai. Ga su irin su Comrade Shehu Sani wanda su ma suna jan, ga misali a ɓangaren PDP din irin su a Hukunyi ɗin, su ma duk ga su nan, irin su Ashiru Kudan, duk suna wannan wajen. To idan ka ɗauke su ka dubi wannan tsarin siyasar, ka tafi wannan ɓangaren, idan ka tafi jihar Kano, in matuƙar cewar Kwankwaso bai janye wannan sha'awarsa na tsiyawa takara ba, kuma bai goya wata jam'iyya baya ba, to ka kenan yanda APC bata samu waɗannan ƙuri'u a wancan lokacin ba, to haka wannan lokacin ma dai ƙuri'un dai na malam na shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne. To haka idan ka tafi sauran su ma wasu jihohin, idan ka tafi za ga akwai waɗanda suka yi tasiri sosai a cikin waɗannan jam'iyyun. Amma fa wannan wasu ne masana nake karanta mana, hasashen masana ne dangane da duk waɗannan abubuwan. Bai zama lalle duk abin da aka faɗa ba ya zama daidai, bai zama kuma ta iya yiwuwa ya masu hasashen su dace da abin da suka faɗa. To amma dai wannan balmani ina ganin ya yi kusa, ko da yake mu waɗanda ba 'yan siyasa ba mu ne muke ganin ya yi kusa, amma su 'yan siyasa daga ran da aka rantsar da mutum a ranar kuma sun fara wani sabon shiri, sun fara wani sabon tunani, sabon tsari, su ga kuma ta ina za su bullo wa lamarin da dai makamantansu. To haka jihohi da yawan gaske, idan ka ɗauki jihar Maiduguri za ga Baba Gana Umara Zulum a wancan lokacin zai gama shekararsa 8. Idan ka ɗauki jihar Gombe za ga Muhammadu Inuwa zai gama shekara 8. Haka jihar Bauchi shi ma zai kammala shekara 8 ɗinsa. Haka jihar Yobe, Mai Mala Buni zai gama shekara 8 ɗinsa. Haka Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa zai gama shekaru 8 ɗinsa. To idan ka ɗauki waɗannan kawai da suke can ɓangaren, za a kenan ashe sababbin gwamnati za su zo su jihar Benue ne da kuma jihar Taraba. Su ne waɗannan kawai a sababbin gwamnoni, misali su ne sababbin gwamnoni a yanzu wanda za a ce karo na gaba za su nemi ne wato tafiya wa'adi na biyu. To idan ka dawo ɓangaren misali a arewa maso yamma, ka ɗauki jihar Kano, mun san Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma wancan lokacin zai nemi me? Zai nemi wato wa'adi na biyu ne. Haka shi ma Malam Uba Sani, haka jihar Kebbi, haka jihar Katsina, an gane ko? Haka jihar Jigawa shi ma wa'adi na biyu zai nema. To idan muka ɗauki jihar Zamfara shi ma wa'adi na biyu zai. To duka kowa zai yi ƙoƙari ne ya ga ya taka rawar gani shi jam'iyyarsa. Idan ka koma kudanci maso kudu maso yamma, ko kuma mu ɗauka kudu maso, misali inda su aka yi ana zargin wasu sun yi antifati da dai makamantansu. To wannan hasashe ne, amma bai zama lallai dole abin da ake hasashen ba ya zamo shine abin da zai faru ba. To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura. An sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan.
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin shirin namu na Ra'ayoyin Jama'a daga Titi. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Ra'ayoyin Jama'a daga Titi shiri ne da za mu dinga kawo muku maudu'ai daban-daban, daga nan mu ji ra'ayoyin jama'a game da maudu'in namu. Yau za mu yi magana akan farashin mai. To, na da fitowar mu mun ga ana ta layin mai a gidajen mai. Za mu shi yasa muka fito mu ji ra'ayin jama'a. Shin ba mai ɗin? Nawa ake sayar da mai? Me yake haddasa ake layi, dogon layin mai a gidajen mai? Sunana Hassana Salisu, ni ce mai gabatar da shirin na a yau. Ku biyo mu ku ji yadda tattaunawar mu za ta kasance.
Ok, sunana Julius Piduku Malgwi. Eh to, yau Allah ya taimake ni da na zo ina kan hanya, so na ga akwai gidan mai wanda ba mai sosai. So na samu na sha mai. Kowane lita a naira 690. Ya kullum yana canjuwa. Na saya mai na 780. To wannan abun mu kuma ba za mu gane ba, don yau mu saya, gobe ka ga ya hau, jibi ba mai ɗin ma gaba ɗaya. To baka san me kake ciki ba. Kullum sai ka ga ba mai amma kuɗin mai ya hau. To ni a ganina kam wannan mafitan kam sai Allah. Don yanzu yanda mai ɗin yake kam, da babu, da farashin mai yana nan kasa ya fi mana ma. In ma ana tsadan mai, za ka gani wani lokaci ma za ka sai mai ɗin ma a kuɗin da za ka kashe ma yanzu, da a black market ma sai ka cika tankin ka. Amma yanzu za ka kashe kuɗin mai yawa, yet za ka sha wahala kafin ka samu, a tankin ka ma bai cika ba. A'a, a yanda muke ji kam mun ji cewa wasu gidajen mai ɗin farashin su na gwamnati ne ya yi kasa kaɗan. Kuma bambancin ma ba mai yawa ba ne, amma dole sai mutane, don duk inda akwai bambancin naira 5, naira 6 tsakanin wani gidan mai da wani gidan, za ki ga mutane sun taru suna layi. Saukin ba mai yawa ba ne. Wani lokaci naira 20, wani lokaci naira 30 ne tsakanin su. Wani lokaci kuma a wasu wuraren kuma suna da mai ɗin amma sun riƙe, ba za a gane me yake faruwa ba. Don a zato, no, a zato wasu ma akwai wanda muka taɓa tambayan shi, ya ce suna zato za a rage kuɗi mai, wasu kuma za a ƙara kuɗi mai. So ka san su a nan yau ka sayi mai, gobe ka ji an ƙara. To haka suke yi. Wani lokaci sai mutum ya saya a sauƙi ya riƙe, in an ƙara sai ya sayar. Price control is very, very poor. Thank you, na gode.
Sunana Alhaji Dauda Ibrahim Tsoho. To dama abin da aka saba ne aiki. Duk inda ake tafke rashin gaskiya, to irin wannan abun haka zai kasance. Kuma zai daɗe ana yi. Wai ba wai mai ɗin da babu ba ai. To dama ai cewa aka yi ita tallafin ma babu ita. Ai shi Buhari lokacin da zai zo abin da ya gaya wa duniya kenan, cewa ita tallafin ma ƙarya ce, babu ita. To abin mamaki da ya zo sai ke gaya wa duniya wai tana nan. Kuma zai tafi sai ce wai ya cire ta. A, ni na sayi last week. A NNPC na siya. 617. A yau ko area 10, ina ga ya kai 680. Ina ga abu ɗaya shine rashin price control a ƙasa. Yadda babu ƙasa wadda za ta ci gaba a ce kowa ya yadda ya so. Dole aka ai ta price control tana na ai, a dawo da price control ɗin. So that abin da za ka siya a mai a Kano, to in ka je Lagos ya zama the same. Shine kawai zai magance wannan abun, price control.
Mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Sunana Alhaji Hassan Muhammad, kuma ni ne Zannan Babura na Abuja. Akwai abin da yake faruwa mana, ai ya kamata shi gwamnati, ko babu ma ko babu price control, ya kamata ya zama to 'yan kasuwa ma sun sa abin ya zama daidai wanda zai fi barin ga talaka. Amma ba zai ba ne ka zo wannan gidan mai ka samu mai 600 da wani abu, ka je wani waje a ce maka 700, ka je wani state ma ka gan waje har 1000 ana sayarwa. Kaga wannan ai ana walantar da talaka ne, kuma wannan gwamnati ya san cewa fa talaka na bai zaɓe shi. Kuma muna tunanin cewa wannan gwamnatin za ta yi favoring namu fiye da wannan gwamnatin da ya wuce. Akwai mai, amma 'yan kasuwan su ma suna da damuwansu. Ba za su maimakon akwai kamar kan famfon a gidan mai kamar guda uku ko huɗu, sai gan guda ɗaya ne zai amfani saboda a walantar da talaka. To gaskiya ya kamata gwamnati ya gyara zamansa in yana so ya koma tenure na biyu, ya gyara zamansa sosai. Muna kira da babban murya ya gyara zamansa, ya tabbatar cewar wannan tax nan da ake sakawa amma talaka ya yi yawa, tunda babu wasu abubuwa. Mu ma 'yan kasuwa ma ko mu 'yan wasu abubuwan da muke yi, wani sai ka zo nan kana harkokinka ka ɗai wata ɗaya, wata biyu baka samu ba, kuma ga fiyan park, ga wane ne, ga tsadan mai, me za ka aje a gida, me za ka fito, me ake so da talaka ya yi? Ya gwargwado dai talaka dai, kamar yadda Buhari ke cewa wai ana lazy, ba magana lazy ba ne, babu wanda ba za a gan shi akan titi yana neman abincin ba.
To jama'a, da fatan kun ilmantu kuma kun koyar da sabon abu yau. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafa ta Kaftan TV Hausa. Sunana Hassana Salisu. A huta lafiya.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu, wato Ra'ayin Jama'a. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa a nan babban birnin tarayya Abuja. A yau ma ga muna akan titi a nan Katampe Extension da wannan tambayar ɗinmu da muka kawo na yau. Wato tambayan shine, sun san takin Najeriya kuma za su iya rera mana? To jama'a, ku biyo mu ku ga yadda shirin nan zai kasance.
Sunana Muhammad B. Umar. Arise, O compatriot, Nigeria's call obey to serve our father's land.
Sunana Haruna Amadu. Arise, O compatriot, Nigeria soul fair, to serve our father's love with love and strength and faith. One nation of our respect shall never be impressed. To serve we are our march. One nation of in freedom, peace and unity.
Sunana Amira Mahmud. Arise, O compatriots, Nigeria's call obey, to serve our father's land with love and strength and faith.
To jama'a, ina fatan kun ji daɗin wannan shirin namu a yau kuma za ku ci gaba da biye da mu. A madadin sashen Kaftan TV Hausa, ni Nafisa Jibrin ina cewa mu haɗu a wani shiri a gaba.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ra'ayoyi Daga Titi, shirin da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa. Shirin Ra'ayoyi Daga Titi shiri ne wanda ya saba kawo muku ra'ayoyin jama'a, inda muke shiga lungu da sako domin jiyo ra'ayin jama'a daban-daban. A yau maudu'in namu zai duba ne akan shin tsakanin kasuwanci da ma'aikatan gwamnati wanne ya fi? Ku biyo ni domin jin ra'ayoyin mutane daban-daban.
Sunana Muhammad Ahmed. To, mu kamar mu da muka san kasuwanci shine gaban mu, mu kasuwanci muka sani. Lallai aikin gwamnati ana samu, amma ba kamar kasuwanci ba da zaka fara yau. In ka fara kasuwa yau, ka kasa abin da ka samu. Aikin gwamnati ko yau zaka iya fara, sai ƙarshen month ya ƙare sannan a biya ka salary. To shine muke ganin mu da muka san kasuwanci. To mu kasuwancin da muka sa gaba gaskiya ya fi aikin gwamnati ta ɓangaren samu da wuri. Amma ta ɓangaren a san me duniya take ciki, aikin gwamnati ya fi kasuwanci. Yau kafin wannan dama ai an mata tanadi, ita tana nan. Ko na gwamnatin ma akwai lokacin da bai da lafiya, kafin a bashi dole wannan wanda ya ajiye da shi zai amfani. To mu kuma mun dogara da Dama muna nan still mun aje mata rashin lafiya. Wani lokaci za ka tafi kasuwancin ka dawo baka samu ba, to muna nan mun aje mata abin da ko da rashin lafiya ko wani abu wani zai zo ya tambaye ka, yana nan aje a wurin ka still. Idan ba dai ko Allah ya kaddarta ba, babu shine a hannunka, babu a kasuwanci. Shine muka fi dogaro da kasuwanci. Har yanzu ina nan kan bakana, ban gusa ba. Ya fi aikin gwamnati a ni na talaka, wani da ba aikin gwamnati ba ne. A matsayina na ɗan kasuwa, a matsayina na Badamagare ne, ni ba ɗan Najeriya ba, ɗan Nijar ne. Yes, kuma a cikin birnin Damagaram ne. Ko wani ya ganni haka, wani mutum da yawa zai iya sani.
Barka dai, Alhaji.
Yauwa, sannu dai.
Yauwa, za mu iya sanin sunanka?
Sunana Ibrahim Muhammad Sani.
Ibrahim Muhammad Sani.
Yes.
Wani sana'a kake yi?
To Sana'a nake yi.
sana'a kake ko aikin gwamnati ne? Sana'a kake. Za ka iya faɗa mana wani irin sana'a kake?
Eh, ina sana'ar property, yanzu kuma na samu ci gaba kenan zan ce zuwa estate development.
Na, masha Allah.
Ai ba wai sana'a na na estate development ba kawai. Kowane sana'a a duniya ya fi aikin gwamnati.
Masha Allah, me dalilin ka?
Dalilin da yasa na ce miki kowane sana'a a duniya ya fi aikin gwamnati shine babu sana'a mafi ƙanƙantar sana'a sai kin samu cewar wanda yake sana'ar shi ma wani yana yi a ƙarƙashin shi. Saboda ita sana'a ita ce ƙashin bayan al'umma, kuma za ki ga duka ƙasashen da suka ci gaba a duniya, mutane suna yin karatu su zama graduate, mutum ya gama service sai ya koma yana sana'a. Kin ga kenan ita sana'a ita ce abun da za ka iya yi kawai kai supporting economy na country ɗinka, ba wai kai ne ka zama burden ma gwamnati ba.
So ma'aikatan gwamnati su wani nauyi ne kenan akan
Ma'aikatan gwamnati nauyi ne akan gwamnati, saboda yanzu abin da zaki duba, duk lokacin da gwamnati za ta yi budget, a ce an yi budget, wannan infrastructures, wannan capital project, wannan wane ne, wannan waye, kuma akwai salary da ake biyan wa'annan ma'aikatan. Kuma sannan wa'annan ma'aikatan fa da gwamnati take biya salary, su kuma ba wanda suke biya salary, ramin kura ne, daga su sai 'ya'yansu, an ba su sun ci abinci, sun bukatunsu na yau da kullum. To amma wanda yake yin sana'a, za ki samu kamar yanzu ni da nake magana, nake sana'a estate development, akalla a kowane rana akwai sama da mutum 30 da suke aiki a tare da ni, wanda wasunsu kamar 30 ɗin nan zan iya ce masu ad hoc ne. Lokacin da muke aiki za su zo su yi aiki in biya su, su yi aiki in biya su, su yi aiki in biya su. Sannan kuma akwai permanent ma'aikata waɗanda su suna aiki ne ƙarƙashin shi wannan kamfanin nawa, wanda kuma dukkansu ni ne nake ɗaukar nauyinsu. To kin ga a wannan ɓangaren ni na rage ma gwamnati wani nauyi da ya kamata ta ɗaukan ma kanta wurin ɗaukan ma'aikata. Saboda kamar yadda na baki misali da ƙasashen da suka ci gaba yanzu, in kika ɗauki irin su China yanzu, kamar a China, Indian, waye zai gama karatu yana ta yawon raba CV cewa a ɗauke shi aikin gwamnati? Babu. Saboda abin da mutane suke yi, 'yan kasuwan ne suka yi yawa, kuma 'yan kasuwa suka yi ƙarfi tare da taimakon gwamnati, sai ya zama za ki ga kamfani ɗaya zai iya ba mutum 30 aiki, zai iya ba mutum 40 aiki a matsayinka na ɗan adam. To amma mu a Najeriya, kowa ya gama karatu abin da yake buƙata shine ya zama ma'aikacin gwamnati, ba ya zama ɗan kasuwa ba. Baya tunanin ya zan yi ni wasu su yi aiki a ƙarƙashina in biya su. A'a, sai dai shi ya yi aiki a biya shi.
So a taƙaice dai ɗan kasuwa ya fi rage wa gwamnati nauyi fiye da shi ma'aikacin.
Ɗan kasuwa ya fi rage ma gwamnati nauyi, sannan kuma ɗan kasuwa yana supporting tattalin arzikin ƙasar shi, sannan kuma ɗan kasuwa bai ɗora wa gwamnati nauyi ba, rage mata nauyi yayi.
To amma me zaka ce dangane da kamar shi ma'aikacin, shi ɗan kasuwa, lafiyarsa ita ce jarinsa. Ran da ya wayi gari bai da lafiya ko kuma wani abu, me zai faru da shi?
Ba kowane ɗan kasuwa ba ne lafiyar shi yake jarinsa ba. Idan aka ce ɗan kasuwar da lafiyarsa yake jarinsa, to shine za mu ce kamar lebura wanda yake ɗaukar kaya, yake leburanci ko yake talla da sauransu. Amma aka ce kasuwanci, ai kasuwanci kai za ka yi establishing ɗin shi daga ƙanƙani zuwa babba. Idan Allah ya taimake ka kai establishing ɗin shi daga ƙanƙani zuwa babba, ai ko baka da lafiya za a iya yi. Yanzu bari in baki misali, a nan akwai masu sai da Indomie da ƙwai. Wannan mai Indomie da ƙwai yana da yara kamar biyu. In ya je ganin gida, yaran shi suke dubawa. In bai da lafiya, yaran shi suke dubawa, sannan biyan su yake yi. So kin ga kenan ba wai ƙarfinka ne jarinka ba a maganan kasuwanci. Yanzu mu ɗauki BUA da Dangote.
Dangote ba dole sai ya je ya fita ya je ya yi kasuwanci ba. Yana da manajoji, yana da branches, yana da manajoji ko ina da ko ina.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku, a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable wato Ambassador Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake wato matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Yauwa, barka mu Abdul Fattah.
To alhamdulillah, yau maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne, ciki kuwa hada ziyarar nan na wato Peter Obi zuwa wajen Alhaji Atiku Abubakar da kuma kalaman da aka ji shi Alhaji Atiku Abubakar yana yi. Sannan kuma za mu leƙa wato jihar Gombe, za mu je mu kalli kalamai na shi wato gwamnan jihar wato Muhammadu Inuwa Yahaya akan batun wato biyan haraji, sannan kuma da batun maganar rashin wato bai zai sake ba da wani tallafi na kayan abinci ba, kowa ya koma gona da dai makamantansu. Bari mu fara da kallon ziyarar shi wato dan takarar shugabancin kasa jam'iyyar wato Labour Party wato Peter Obi, inda ya ziyarci wato dan takarar jam'iyyar ku wato tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda da farko an yi tsammanin sun tattauna wasu muhimman batutuwa ne suka shafi abin shafi harka na ci gaban kasa da kuma tsaro da su ba a rasa wannan, ba za a rasa nono a ruga, watakila sun tattauna wannan abubuwa din. Sai aka ji Alhaji Atiku Abubakar yana cewa idan har jam'iyyar PDP za ta sahalewa shi wato Peter Obi, zai goyi bayansa. Shin ya kalli wannan al'amari din faruwar wato shirye-shiryen shekarar 2027?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato tun daga lokacin da aka gama zaɓen shekara ta 2023, Peter Obi ya yi ta yawace-yawacen neman haɗin kai da goyon baya domin a bashi irin wannan dama. To, ba wani abu ba ne ba, ba daman shi ma ɗan cikin jam'iyyar ne, ba wai ɗan wajen jam'iyyar ba ne ba. Abu rashin fahimta ne da ya shigo tsakani a lokacin da waɗansu kuma da suka tunzura shi da ya kai ga fita daga jam'iyyar ya koma wata jam'iyyar da ya je neman, yana ganin cewa ya girma, ya kai minzilin da zai iya takara da kansa da zai ci kujerarsa. So a lokacin da mun sha faɗa kuma muna kan faɗa cewa bai yi girman da zai iya tsayawa takara a Najeriya ba.
Shi kaɗansa.
Shi kaɗansa. Najeriya ba ina wace je a nan bara ba ne ba.
Kana nufin rashin ubangida ko kuma da yaya?
A'a, ba wai ma rashin ubangida kaɗai ba. Ita Najeriya baka isa ka zo kai tsaye kai kaɗai ka ce ka fito takara ka ci takara ba. Kowace ƙasa da ka sani tana da masu ƙasar a hannunsu. So ba za ka yi alaƙanta kanka da waɗanda suke da ƙasa ba, da 'yan ƙasa, da manyan-manyan 'yan ƙasa, 'yan kasuwa, tsofaffin shugabanni da wanda suka san cikin ƙasan da wajen ƙasan, ka ce za ka ci mulki. Zai iya yiwuwa in Allah ya ƙadarta za ka ci, za ka ci. Amma dai a tafiyar da ake yanzu haka, a yadda Najeriya take ciki, a yadda ƙuri'u suna kashi, in ce kashi 60 na ƙuri'un Najeriya suna arewacin Najeriya, ka ce wai ka fito daga yankin kudu, kudu maso gabas, ka ce wai ka zo ka ci kujerar Najeriya Kai tsaye zai maka wahala.
kai tsaye. Abu ne mai wuya.
Ba ka samu goyon bayan 'yan arewan ba, ai bai yiwuwa. Ko shi Asiwaju da ya ci kujeran, da ake ganin ya samu kujeran, ai da goyon bayan 'yan arewan ne. Su suka mai dakan, suka mai surfen, suka mai tankaɗen, suka mai rairayan.
Kaso 60 ma nasu ne.
Suka bada. To ta yaya kai Peter Obi ka ce wai ka fito kawai kana ganin wai ƙabila, ko kuma ba ma ƙabilanci ba a lokacin, addinanci ka zo da shi, kuma ka ce wai kai za ka abin nan?
So ba batun ɗan takararmu, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da ya faɗa ya ce in PDP ta ba da abin nan, Peter Obi zai mara mai baya. Eh, contest ne wannan ai dama. Dole ne ya faɗi haka. Buɗe yake, contest ne. Duk wanda ya ci primary, in shi Obin ya ci, dole suna cikin jam'iyyar, dole su mara mai baya. In kuma ba shi ya ci ba, shi ma dole ya mara wa wanda ya ci baya.
Kana nufin da wannan jawabai ba yana nufin cewar shi Atikun ya koma gefe ba?
A ba zancen ya koma gefe ba ne ba. Yawwa, zance ne in aka shiga contest ya ci primary. A cewa ya in jam'iyya ta ba shi dama. In jam'iyya ta baka dama shine ka ci primary. An yi legalizing ɗinka, ka ci primary, an tabbata a Hukumance kai ka ci.
A hukumance.
To shine in jam'iyya ta baka kenan ai. To amma ka kamata akwai 'yan takarkaru da yawa. Ba mu san 2027 ɗin yadda za ta zo mana ba, da waye da waye da waye za su nemi kujera.
Amma honorable, ba ka ganin cewar idan har a jam'iyyar PDP ba ta mai da wannan kujera wannan yankin, ba ka ganin cewar Wike ya dace nemi wannan kujera, kuma shi ma yana bugun ƙirjin cewar dan jam'iyyar ne, shi ma zai zo ya nema?
To ai Wike da kowa ya sani, kuma kowa ya sani Wike abin nan ne, shi an riga an gama saye shi. APC sun saye shi, yana musu aiki ne a cikin PDP domin ya wargaza PDP, domin PDP kada ta samu haɗin kai har zuwa shekara ta 2027 din. Shi agent ne na APC da yake Yawa, da ke cikin PDP.
Wakilinsu ne.
Ya taho tafiyarsa sa kowa ya sani. Yanzu mukamai in ka duba da FCT, mukamin da yake bayarwa in jam'iyyar PDP ne still yake bawa. In gaskiya ne ai shi fada gwamnati sai ta taka mai birki. Ya aka yi kake bawa yan PDP mukamai? Ai kaga babu wata magana. Yana nan yana ta appointing din yan PDP a cikin gwamnati. Amma ba wanda ya ce komai saboda agent ne, kuma an riga an sasanta da shi duka. Ka tsinto mutane ka babba su mukamai, in lokaci ya zo su wargaza party.
Kuna sane da haka?
Muna sani. Ya kasance babu opposition. Kaga Asiwaju whip ya tafi ya koma.
Kai tsaye.
Ba zai ma sha wahala kamar yadda ya sha wannan karon ba. So duk wannan muna sane, mun sani, kuma muna bibiya, muna ji.
Hakan wasu suna ganin, musamman irin ku, ana ganin cewar waɗannan ziyare-ziyare da ake ganin musamman 'yan jam'iyyun adawa suna haɗuwa suna tattauna tsakanin su, hakan yana ɗura wato ruwa a cikin su wato jam'iyya mai mulki. Amma tuni suka fito suka ce wannan abun wai tatsuniya ne kawai, su ko a jikinsu bai dame su. Shin kana ganin haka nan zai sa su jam'iyyar ku ɗura musu wani wato tsoro ko kuma fargaba?
A'a, don tsoro da fargaba kan suna ciki. Ai daman kana cikin yaƙi ko ka fi ƙarfin waɗanda kake yaƙan, dole kana da cikin wannan fargaban, kana tunanin baka san wani irin makamai ne suke da shi ba, wani irin makamai shiri suke so su yi maka ba.
wani irin shiri suka
Dole ne wannan. So wannan wai su ce wai ba bai dame su ba, zance ne kawai na cushi faɗi. Ba wai zance ne na abin nan ba, zance ne na cushi faɗi kawai su faɗa domin su ji daɗin faɗan. Yawwa, domin kada a ce sun zauna shiru ba wani abin nan, shi yasa suka faɗi wannan, amma ba wai ba sa jin tsoro ba.
Bari mu kalli harkar matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa, wanda an gano tsohon ministan tsohon wato gwamnan jihar Zamfara, wato a Bello Matawalle, wanda tsohon wato ministan tsaro, Sannan kuma da tsohon wato gwamnan Abdulaziz Yari da su Shinkafi sun haɗu sun tattauna a nan birnin tarayya Abuja.
tsaro.
Amma kuma abin da mutane suke ta magana a kai shine ba a ga gwamna a wannan wajen ba. Shin a matsayinka na ɗan siyasa kuma mai fashin baki akan al'amuran siyasa, musamman in ka dubi wannan al'amari, shin ana iya yin wannan taro na ci gaban jiha ba tare da kuma gwamna ba?
Eh to, gaskiya inda gaskiyan ake so kuma ana neman mafita ne, ana neman ci gaban jiha ne, dole ne ku yi inviting ɗin shi gwamna da ke kai.
In ma wani taimako ne.
Yawwa, in ma wani taimako ne yake so daga gare ku, a tattauna a gaya za ku yi ku tallafa mai. Amma ba wai ku sun yi ne kawai domin wani maybe abu biyan bukatan kansu. Maybe suna yi ne domin biyan bukatan kansu a wani ɓangaren, ba wai suna yi ne domin su kare jihar ba.
Kare jiha ana zuwa ana cire aƙidan siyasa gefe, a cire waɗansu aƙidu na rashin menene sanayya ko wani abin nan gefe, a zauna a ga a sashi a faifayi, a ajiye shi akan teburi, a ga menene ya cancanta a yi maganan gaskiya da gaskiya kenan.
Na'am.
Yawwa.
A satin da ya gabata gwamnonin arewa maso gabashin Najeriya sun yi wato wani taro a nan wato jihar Bauchi, wanda shi Bala Muhammad Kauran Bauchi ya karɓi wato ya karɓi bakoncin wannan taro din. A cikin wato jawaban da suka gabatar, wato su gwamnonin sun zargi gwamnatin tarayya da mai da wannan yankin da suka fito wato saniyar ware, musamman aka dubi wasu abubuwa na rashin ci gaba da irin abubuwa wasu manyan ayyuka da ake ta bayarwa babu arewa maso gabashin ƙasar nan. Shin haka ɗin a iya cewa wannan kuka nasu abu ne wanda yake ya bayyana ƙarara, ko kuma za a iya ɗaukan alhakin rashin samun ci gaban wannan yanki ɗin akan su waɗannan al'ummomi da suke wakiltan wannan yanki ɗin, ko a majalisar dattijai ko kuma a majalisar wakilai, wanda an yi wasu mutane a bayan gaske wanda in ba irin su Yakubu Dogara da Tukur Buratai da suka kai wasu abubuwan ci gaba ba, babu wani abu da aka kawo ta hanyar wato kamfanonuwa ko kuma ta hanyar wasu makarantu, abubuwa dai gashi nan, me za ka iya ce a kai?
To, a farko tukunna, Abdul Fatah.
Na'am.
Arewa maso gabas yanki ne da Allah ya albarkace ta da ɗumbin arziki da mutane masu sanin ya kamata, mutane masu daraja, mutane masu kima, mutane masu kusan daraja na ɗaya. To, a problem ɗin da ke faruwa a yankin arewa maso gabas, ko ni na yi kuka sosai bin hanya da na yi da na je Gombe. Na ga abubuwa da dama wanda bai dace ba. Yau za ka tashi daga nan zuwa Bauchi, kai a batta daga nan zuwa Jos, kana wuce Akwanga, ɗan titin da aka yi daga nan abun nan Keffi zuwa Akwanga. Kana kai Akwanga ka shiga cikin problem ɗin hanya har ka kai Jos, daga Jos har ka kai Bauchi, daga Bauchi har Gombe, daga Gombe har Maiduguri, har Adamawa, har Taraba, har Yobe. Jihohin nan duka babu hanyar bi. To, laifukan wayanda muke gani shine laifukan mutanen da suka riƙe madakan iko a lokacin da ya kamata su faɗa a yi, aka gaza yi. Su ne za mu ga laifinsu. Daga lokacin mulkin Buhari da ya yi shekara 8 a kan mulki, babu kujerar da ba mu riƙe ba a arewa maso gabas.
Gaskiya ne.
Babu ƙarfin da ba mu da shi a arewa maso gabas, amma aka gagara zuwa a yi wa'yannan hanyoyi. A gagar kai, babu ma wanda ya yi yunƙuri ya fito ya yi magana akan a yi hanyoyin, saboda suna nan suna bin jirgin sama, ba su ma san abin da ke faruwa a ƙasa ba. To, ba za mu ci wani abu ba illa iyaka dama da ɗanka ake haɗa kai a cutar da kai.
Da ɗan gari akan ci gari.
Yawwa. So da 'ya'yan namu da su aka cutar da arewa maso gabas ɗin. In har yau ana so a ci gaba, arewa maso gabas ya kamata a ce ta yi ci gaban da fiye da ma arewa maso yamma ba ta yi ba.
Saboda irin tulin mukaman da
Saboda irin tulin mukamai da suke da shi a matakin da za su ce wai a yi abu a yi, amma ba abin da suka tsinana mana. Son rai kawai da son abun duniya suka tasa a gaba. So kirana ga gwamnonin arewa maso gabas, gwamnan jihata shine shugaban gwamnonin arewa. To shi kansa ya gagara ya magana, ya gagara ya tsaya ya zo ya yi kuka a mai gyaran tsakanin Bauchi da Gombe ma ya gagara. Kullum yana nan yana ta surutan banza, yana ta zage-zagen mutane wanda suka haife shi da wanda ma ba su haife shi ba, da wanda ya kanne da su da wanda bai yi ba, da 'ya'yan, yana nan yana zagin su a media.
Amma Honorable, an jiyo shi yana magana akan Kolmani a kwanakin baya.
Kolmani, shi ya kafa Kolmani?
Wataƙila yana tuni ne na cewar a waiwayi wannan wajen.
To ai ba Kolmani ne kaɗai damuwanmu ba. Damuwan ɗan Gombe ma tukunna hanyar da zai fita daga jihar Gombe shine babban damuwa.
Ya zo ya sada shi da jihar Bauchi.
Yawwa, shine ma babban mutuwa. In ka ga rayukan da ake rasawa a wannan hanyar, sai ka sha mamaki. In ka ga rayukan da ake rasa, sai ka sha mamaki. Kuma na ɗauka daga inda Ɗankwambo ya tsaye da titin nan ma zai ɗan yi ƙoƙari ya janyo shi har zuwa maybe bakin airport. Ya ajiye shi nan ma, ya ɗan kyautata, ya ɗan gyara, ya ɗan buɗe wajen, sai ya ajiye shi nan daidai tollgate ɗin, ya ƙara gaba. So irin waɗannan abubuwan, akwai abubuwa da dama da su kansu gwamnoni suna daga cikin ummul haba'isin haddasuwan irin waɗannan abubuwan a jihohin.
To amma wani ba ka ganin cewar su ma 'yan majalisar dattijai na wakilai su ma akwai za su iya miƙa wannan abu a matsayin ƙudiri su kuma bi bayan abun a nema musu alfarma?
Wai ba ina son tambaye ka. Da sanata da gwamna, wa ya fi ƙarfi?
Gwamna.
To wani zance kake maganan sanata? Gwamna na da iko ya kira duka sanatocinsa na yankinsa. Ku zo mu zauna a ajiye batun jam'iyya. Ku zo mu zauna mu ga ya za a yi, don Allah da Annabi ku taya ni, zan tura wannan abin, kuma ku tura daga wajen ku, ni ma zan bi ta tura sawu, a je a samu wannan abin. Ba haka ake yin ci gaba ba?
Haka ake.
To amma personal interest, saboda son duniya da son abin nan, in nuna na isa, ba za ka aje wannan girman kan ba, kai ka ce ka kira a zo a zauna ba. Kana takama, kana wani yunkuri, kana wani shiga jiniya ana maka abin nan. Jiniyan nan a duniya ce, da an bige ta ta kenan, kuma ɗan lokaci ne da ka sauka daga shekara 8 ɗin nan ka gama.
Ka rabu da jiniya.
Ka rabu da jiniya. Sai dai ka je ka yi rijistan wayansu security outfit daban da za su rinka biyan ka, kana musu, ka je ka rijistan mota ɗaya ana maka jiniya in kana son jiniya. To menene me duniyan? Za ka mutu ka bar duk abin da ka tanada, ka sata, ka ɓoye, za ka mutu ka bari. Sakan ɗaya ba Allah ba zai ƙara maka daga cikin rayuwanka ba. Duk biliyoyi da tiriliyoyi da daloli da kuɗaɗe da menene da kayan abincin da aka baka ka raba da baka raba ba da menene da menene da ka tanadan, ran da aka ce ka mutu farin kyalle ne yadi bakwai za a je a saya, a je a karta ka a ciki, a je a haƙa wannan room and parlour, a je baka a ciki. Wanda ba ka iya motsi a ɗakin ma, a makale kake. To me abin rayuwan?
Na'am. To baya ga wannan, Honorable, mu leƙa jihar ka ta Gombe, duk da ma ka fara ɗaukowa. Jihar Gombe da take tsakiya da wato tsakiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, wanda tana da wato ƙaramar jiha ce kuma wadda take ba za a haɗa ta da wasu jihohi ba ko da a wajen ci gaba ne, amma zuwa yanzu akwai ci gaba mai ɗimbin yawa da wato jihar ta samu a ɗan ƙanƙanin lokaci. A jihar Gombe a zuwa yanzu magana da muke yi, bincike ya nuna cewa suna fama da matsalar rashin wuta da kuma rashin ruwa. Wanda ni da idona na je na ga a cikin kwarin, wato hayin kwarin Misau, na ga ana ɗiban ruwa wanda za a sha ko za a amfani da shi makamancin haka, ana ta ɗiba, wanda wasu kuma suna zuwa a je, wasu wanda suka ɗan taimaka dai, wasu kuma su sayi ruwa a tankuna suna zazzaga cikin unguwanni suna babba da shi kyauta. Mun gani hakan ya tuna mana da cewar muka yi bincike, muka koma baya, muka kalli lokacin tsohuwar gwamnatin shi Danjuma Goje, wanda a lokacin da ya samu jihar Gombe tana da matsalar ruwa, ya fara kawo wato magani sha yanzu na gaggawa, ɗaukin gaggawa ya kawo ruwan, shine aka ja aka sayo tankuna, aka zo aka ringa raba ruwa cikin ƙwarai cikin gari kafin aka yi yanzu. An jiyo tsohon gwamna, shi wato gwamna na yanzu Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, a tsohuwar gwamnatin wato Dankwambo, an jiyo shi yana maganan cewar a kai kawai kuɗi ne za a bayar a saka mai a turo ruwan nan al'umma su amfana da shi, amma an gagara. To izuwa yanzu ina gizo ke saka a irin waɗannan ababen, a lokacin da kuma har izuwa yanzu kuma a lokaci guda ake ta gina wato gidan gwamnati, ana ta gine-gine, ana ta wasu abubuwa, kuma ga jihar nan 'yan ƙasa, 'yan jiha ɗin suna fama da matsalan wato rashin ruwa da rashin wuta, wanda gwamnati ma ba ta ma maganan wannan abu?
Shi yasa na ce maka wani lokacin akwai jahilci.
To, me suka jahilta?
Da rashin sanin abin da ya kamata. Ai ya kamata mutane sai su koma su buga mai wannan, na ga bidiyon, su koma su buga mai shi ya ji abin da ya zagi gwamnatin baya. Wato shi yasa kullum babu abin da zan ce sai dai in cewa Allah Ubangiji ya sakawa Muhammadu Danjuma Goje da albarka.
Amin.
Abubuwan da ya yi wa Gombe ba kowa ne ya yi wa jihar Gombe su ba. Ya jajirce, ya nuna wa Gombe cewa shi sarkin yaƙin Gombe ne, shi mai son Gombe ne, shi mai kishin Gombe ne gaskiya.
Na'am, gaskiya ne.
Domin ba zan manta ba, a lokutan da ya zo, lokacin nan ma irin wannan yanayin ake ciki. Ruwa, ana da matsalan ruwa a jihar Gombe. Matsalan ruwa ya kai inta wanda ya siyo tankunan ya rarraba suka yi ta abin nan ba da ruwa kyauta. Ba kuma ma biya ake ba, kyauta. Har ya yi ƙoƙari ya gyara Daɗin Kowan nan, ya gyara, aka fara sakan ruwa, aka siyo mashinshuna na zamani aka sa, aka rinka sakan ruwan nan. Wanda a lokacin ya ɗauke wa gidajen yaku bayi irinmu na cikin gari biyan kuɗin ruwan ma. 24 hour za ka murɗa famfo, ruwa ne ke zuba.
A sha ruwa kyauta.
Ka sha ruwanka kyauta. Allah ne ya baka. Ya ce wa manajan kamfanin gidan ruwan, in kana son kuɗinka ka je GRA da su Federal Low Cost, ka je ka anshi kuɗin ruwa.
Ruwanka.
Amma cikin gari mutanenmu ka ƙyale su su sha ruwansu.
Masha Allah.
Su ba su da abin da su biya ka da shi, ka je can su za su maka. Ga tafkeken gida daman, ga overhead tank, ga komai, kwankwasa ka ba shi bill ya biya ka. Kuma haka aka yi. To shi da ya zo ya jahilci abin a lokacin, ya ɗauka cewa a lokacin Ibrahim Hassan Dankwambo da ya shi Inuwa da ya jahilci abin, ya ɗauka cewa maybe a lokacin ba a ƙoƙarin ba da kuɗin ruwan, ana pumping ɗin ruwan. In ka duba lokacin Hassan Dankwambo, ai ba a yi challenges ɗin ruwa ba.
A gaskiya ba a samu wannan matsalan ba.
Shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa na ƙoƙarin ya ga abin nan ya faru. In ka yi magana yanzu sai ta ce maka sakamakon faduwan pole-pole ne na wuta da suka sa faru, shi yasa aka shiga matsalan nan. To baka da plan B ne?
Ko dama haka jihar take zaune, bata da wani tsari sai guda ɗaya.
Ya kamata a ce kana da plan A, B, C. Akwai alternative. Alternative A, in aka samu problem a nan, kai diverting to alternative B. In alternative B ya samu problem, kai diverting to alternative C. Kafin nan A ɗinka ya zama ready.
Gaskiya ne.
To amma duka babu, kawai ka saki jiha, kana nan kana ta gina, kana competing da jihar Bauchi don suna gina government house, kai ma kana competing kana gina government house. Government house ne mutane za su kalla su ci sun ƙoshi, ko government house ne za su zo su sha ruwa, ko cikin government house ne za su zo suna iban ruwa? Wannan duka abubuwa ne wanda ba shi a cikin ƙa'ida. Ba a hana ka ginawa ba. Da ka ginan da kakka ginan akwai kuɗaɗen. Da ka saki ruwan da kakka saki ruwan, mun san akwai kuɗaɗen. To ina aka kai su? Nawa za ka ba da a sayi diesel a yi pumping ɗin ruwa daga Daɗin Kowa ya shigo gari? Nawa ne za ka ba da fi sabilillahi? To wannan abun kunyan ya zama mana abun kunya fiye da baka tunani.
To.
Gaskiya shi mai girma gwamna dole ya tashi tsaye ya gyara ɗabi'o'insa, ya gyara abubuwan da yake yi.
To amma honorable, ai ana ganin cewar abubuwa ne wanda gwamna watakila an gamsu da shi, tunda har ga wani ma na kusa da shi ana jin cewar ana ta yada sunansa, ana ganin cewar watakila yaron gwamna ne, watakila nan gaba kaɗan ya iya gaje shi mai girma gwamna.
Shi waye kenan ya?
Shi Aminu Yuguda, shi ma'ajin jihar.
Eh to ai daman ita a siyasar ƙasa ko a siyasar jiha da ka gani, wanda kuke kashe mu raba ko kuma wanda ya riƙe maka wuyan Shanu ko ƙahon sa.
Shanu ko ƙaho.
Kai kana nan kana ta watan da gangan jikin.
Na'am.
Daman ai kana ganin cewa shi kaɗai ya san sirrinka, kuma shi zai iya kare ka, shi za ka iya kawowa ya tare ka. So amma ya sani cewa furucin da ya yi da fito da shi da ya yin a siyasa, shi ba ɗan siyasa ba ne ba, shi kansa gwamnan ba ɗan siyasa ba ne ba. Inda ya san siyasa, da yana da burin fito da shi takara, to da ba a lokacin ne zai fito da shi ba, saboda ya karya shi, ya kashe shi, yanzu ba shi ba labarin takarar gwamna.
Na'am.
A siyasa ana fitar da ɗan takara a cikin minute ne, a cikin walƙiya ake fito da shi.
A cikin ƙanƙanin lokaci.
Ƙanƙanin lokaci, gab da lokacin zaɓe za a walƙita shi, za ga ya abin nan. Amma wannan Aminu Yuguda da aka fito da shi, aka rinka ake ta tallata shi, yanzu ya sa mai yan baƙin ciki tun daga cikin gida.
Na'am.
Yana da yan adawa wajen gida, yana da yan adawa makwabta, yana da yan adawa ko ina ya je, yana da yan adawa. To wani tasiri zai yi?
Jam'iyyun adawan kuma za su ƙara shiri.
Jam'iyyun adawa kan ba wani shirin da za su taka ba, saboda sun san fitinan cikin gidan ma ta ishe shi, ya karya shi.
Na'am. A baya ga haka, Honorable, an jiyo shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa yana bayyana cewar daga yau bai da sake raba wani abu na tallafin kayan abinci ba, kowa kowa in zai koma gona ya koma gona. Daga yau da sunan tallafin rabon abinci ba za a sake yin sa a cikin wannan jihar ba. Bai ga wani dalilin da za a ci gaba da raba mutane al'umma wato wai wani tallafin kayan abinci ba. Ya dai ce taki da wasu abubuwa duk zai samar na batun maganar noma din. Shin ya kalli wannan furuci, da kuma idan ka hada da batun maganan wato kowa da cewar sai ya fara biyan haraji a jihar ta Gombe, shin kana ganin jihar ana so a ƙara mata a wato hanyoyin kuɗin shiga yana ƙara bunƙasa su?
To, magana cikin guda ukun nan da ka faɗa, ɗaya ce kawai take da amfani.
To.
Ita ce na zai sayi taki ya ba wa manoma a bunƙasa noma. Wannan abu ne mai kyau, excellent, an ba shi maki a wajen.
To.
Allah ya sa kuma takin in ya saya ya kai hannun manoman
a farashi mai rahusa.
A farashi mai rahusa. Ba ya siye shi ba ya ƙara lafka mai farashi domin ya ci riba ba, ya ba kuma wa'anda ba su ba manoman ba, ya ba 'yan kasuwa, 'yan kasuwa su ma su je su ɗora ribar su akan manoma ba. In ya yi haka, to ya kashe noman, ya kashe duk wata hanya noman. Batun da cewa ba zai ba da tallafi ba na kayan abinci ba, dama mutane ba neman tallafi suke na kayan abinci ba, saboda tallafin da yake bayarwa dama mun san wayanda yake ba.
Tallafi.
A jam'iyyance yake raba kayan abincin, mutum nawa yake rabawa a ward? Kwata-kwata mutum bai wuce mutum 10, mutum 15 a ward suke samu. So in ka bawa mutum 10 ko abin nan 15 a ward, akalla kana da mutum a ce 500 misali, a bata 500.
Na'am.
Ka ba wa mutum 10 ko 15, a bata ma kai mutum 100 a ward, ka ba wa mutum 10 ko 15, ka tallafa?
Na'am. Tallafi bai zai je ko ina ba.
Ba ka tallafa ba. Kuma a haka ake a Gombe, kowa ya sani a haka ake tafiya. To wa ka ba wa, waye za ka ce ka ba tallafi? Daman federal ne take ba ku tallafin ku ba da, zuwa kake ka tara shi.
Wataƙila zai tara mutane ne, wataƙila idan wani lokaci ya shiga na tsanani a raba mutane.
To tsananin da ya wuce wanda aka shiga baya da lokacin azumi da zuwa yanzu, akwai tsananin da ya kai lokacin da aka yi azumi bana?
Najeriya Ma ta jima ba ta ga wannan yanayin ba.
An fito da kayan abincin?
To ba dai
Ba a 'yan sanda aka kwasa aka je aka loda aka a store din aka tara ba?
Eh, ana gudun barna ne ai.
Ana gudun kada zuwa fasa ba. To ya kwashe kayan ya je ya saida, tunda daman shi dan kasuwa ne, ko kuma ya buɗe store din abin nan, ya je ya ajiye stores din da suka gada, ya je ya ajiye.
Ya ce ya wannan ya sa su akan matsayin kayansa. Shikenan. Daman gwamnati ne take bayarwa. Duk wani tallafi da ka ji gwamna ya ba da na kayan abinci daga federal ne, ba state ba ne ba. Federal ne ke bayarwa, ta ba state ko ta ba su kuɗi su saya, ko ta ba su kayan abincin ta ce su saya su raba, ko kuma manyan 'yan kasuwa na ƙasa irin su Dangote da su BUA su rarraba su ce wannan jiha ga wani trailer kaza, wannan jiha ga trailer kaza. Haka ake yi a Najeriya. Baka taɓa jin gwamna ya cire kuɗi daga aljihunsa ba ko aljihun gwamnatin ta jiharsa ba, ya je ya sai kayan abinci ya ce ya raba ba. In akwai shi ya fito ya ce shi ne. Ko Zulum da yake yi ba daga aljihunsa ba ne ba. Kuɗin gwamnati ne in san ba da na tallafi ake yi, ko kuma international donor sun zo.
Na'am, masu ba tallafi na ƙasashen ƙetare.
Haka suke yi, haka suke yi.
Na'am.
So batun kuma da yake maganan cewa wai kowa sai ya biya haraji, ko waye ne ko menene menene, har yana maganan abin nan. To mun san asalin angulu.
To.
Da ba don haka ba da sai a ce abin nan kazan Makka ce. To mun riga mun san asalin angulu. Ya gama tsalle-tsallensa, filayen nan da ya karta da wajajen nan da ya ce ya gada wajen babansa Alhaji Umaru. To lokaci zai yi za mu gane cewa shin a ina ya gaje su, gadonsa ne ko kuma ya ne ne. In har bai sauƙaƙa wa 'yan ƙasa ba, talakokin jihar Gombe ba, bai kamata a ce ya ƙara musu wata uƙuba na biyan abin nan ɗin ƙasa ba, harajin ƙasa ba.
To amma honorable, ai haraji da shi ake amfani da shi ake biya a samu kuɗin shiga a jiha, a yi ayyuka, asibitoci, wutar lantarki, ruwa, ilimi, kiwon lafiya.
Ok, na ji. Ai ga gwamnatin da ta san abin da take yi ne take haɗa wannan ta yi, wanda ba ta da burin nemo bashishshika.
Na'am.
Wanda kwanaki nan na gaya maka akwai bashi biliyan kusan 200 da aka ciwo wa Gombe bashi daga shekara ta 2003 da 13.
Da 13. 2023.
23 kai.
Na'am.
Zuwa 21, 2021 zuwa yanzu shekara 3.
21. Na'am.
An ci bashin kusan biliyan 200 da local debt da international debt.
Subhanallah.
Ina aka kai kuɗin?
Ga su nan ana ta gina gidan gwamnati?
Me za a yi da su? Gidan gwamnatin nawa ne duka estimate ɗin gina shi?
An sassayi gidaje, an sassayi wasu wurare, an yi rushe-rushe.
Nawa aka saya? Nawa aka biya mutane?
To kana ganin abin da aka kashe.
Da babu kuɗi ne a jihar? Da babu kuɗin shigowa ne a jihar? Kar ka manta muna daga cikin yanzu state da ake bawa 13% derivation na arzikin mai.
Wannan kaso 30 ɗin na jihohi masu arzikin man fetur.
Eh, arzikin man fetur. Muna ciki. So ina so kuma kuɗin suke zuwa? Ina allocation da federal allocation ɗinmu yake zuwa? Ina wani security vote yake zuwa? Ina waɗansu kuɗaɗen shiga da fice da yake zuwa? Ina international donor suke zuwa?
Na'am.
Duka akwai hanyoyin kuɗaɗe da suke shigowa in kana gwamna.
To amma honorable, ai ga tituna nan ana ta fasa tituna yanzu haka ma an ƙaddamar da tituna a can, wato a cikin Tumburon da ke ƙaramar hukumar ƙarƙashin Akko. Ga su nan tituna cikin gari, ba ka ganin wataƙila wannan titunan su ma su ɗaya laƙume waɗannan kuɗaɗe?
Ban ce maka titi bai cin kuɗi ba. Titi na cin kuɗi. Amma ya sani cewa shi ya zagi gwamnatin baya da cewa duk wanda ka ga yana titi titi to ɓarawo ne.
Na'am. Eh.
Saboda a nan yake samun kickback ɗinsa, a nan yake samun abin nan. Kuma ya sani cewa kafin ma ya yi zuwan shi titi, titi na existing a Gombe. Goje ya yi tituna, Ɗanƙwambo ya yi tituna, shi ma dole ya zo ya yi tituna. Amma ba zai gaya mana cewa da kuɗin wai a can suka tafi ba.
Inda akwai inda suka tafi a faɗa mana. Babu wanda yake zargin, babu wanda bai fi ƙarfin ya biyan ba. Amma ba za ka ce ba ka yi jam'i wanda akwai abokan babansa har yanzu a raye, wasu akwai abokansa a raye, akwai ƙannensa, akwai 'ya'yansa, akwai jikokinsa.
Ga abokansa.
Ga abokansa. Ka zo ka rinka ɗura wannan zagi a idon duniya, kuma an baka shugabancin jiha, bayan shugabancin jiha an baka wai shugabancin gwamnonin arewa. Wani gwamnan arewa ne ka ji ya fito a midiya haka yana ɗura wannan ashar haka? Ya taba ji? Abdulaziz Yari da ya riƙe ya yi wannan zage-zagen?
Bai yi ba.
Ko wannan na abinan na Kebbin nan da ya riƙe ya yi wannan zage-zagen?
Atiku Abubakar.
Bagudu. So akwai sign of maturity, girma da sanin kima da daraja mutane. Shi mutum ɗin na ɗan adam da ka gan shi, Allah ne ya bashi wannan daraja da kima. Allah ya daraja shi, ya bashi wannan, dole ne ka bashi wannan darajar nasa. Dole ne ka bashi, amma ba wai ka fito kana wannan zage-zage a idon jama'a ba, kuma kai kana ganin wai kai ana kallon ka a dattijon arziki. A kan yaya za a kalle ka?
Na'am. To.
Mu a al'adarmu mutanen arewa maso gabas ba wannan ba tarbiyya ba ne ba. Duk ɗan arewa maso gabas ya san cewa zagi da irin wayannan abun ba tarbiyyanmu ba ne ba. Da ma a ce Katsina ce yake, yawwa, sai mu ce ehe, wannan Katsinawa daman wannan haka ne, a jininsu yake, al'adarsu ne, su ya sun zama da shi al'ada. In ba kai zaɗura ashar Ba wani abu ba ne ba.
ba wani abu ba ne.
To gaskiya ya zubarwa da jihar Gombe mutunci a wannan gaban da ya wannan maganganu, ya zubarwa da arewa maso gabas mutunci. Gaskiya ya zo ya nemi alfurman mutanen arewa maso gabas da mutanen Gombe, dole ya nemi gafararsu domin ya zubar mana da mutunci.
Ta shi yana kira da a biya haraji ne watakila.
Ai ba haka ake kira a biya haraji ba. Kana so a maka ne.
Na'am.
Eh.
Kana so ya lallashi?
Yawwa, sai ka lallasa, ka ce ka nuna wa mutane amfanin biyan harajin.
Da abin da za a yi.
Ku yi haƙuri, gashi gashi gashi, mun san yanayin da muke ciki, amma don Allah ku yi haƙuri, abu kaza da abu kaza, dalilin da yasa na ce a biya harajin nan kenan. A biya, za mu yi abu kaza, za mu yi abu kaza, ku kanku za ku gani a ƙasa. Za mu rage muku tsadan magani a asibiti, za mu rage muku harkan makaranta a makarantu, biyan kuɗin makaranta. In kun biya harajin nan mun sassauƙi, za mu sassauta muku waɗansu abubuwa. A lokacin da kake so ka saka uƙubar wani abu, to dole sai ka hura ta wani wajen kuma ka samu sassauci a wani waje, shine talaka zai san cewa eh, wannan ya cancanci mu biya mai. Amma ka matsa can, ka matsa nan, ka ɗaure nan, ka ja nan, kuma kana so ka sake cakawa nan ka ja, zai yi wuya. In ba suna so ba, wani abu ne yake sa a zo a sake a yi wani revolution a ƙasa, saboda in lokacin da tsanani ya yi tsanani, talaka ya rasa inda zai dosa, to dole zai yi fito na fito da shugaba ko waye ne shi. Kuma su daina ganin shugabannin abin matakan tsaron da suke zagaye da su, matakan tsaron nan kaf ɗinsu babu mai jin daɗin su, su ma a wahale suke.
Duk suna wahale su ma.
Dukkan su wahale suke, ba su suke jin daɗin ba, su kaɗai suke jin daɗin da su da iyalinsu. Kuma su kansu a nan suke, abin ya ƙure su, amma babu abu yadda za su yi ne. Wallahi tallahi, jami'an tsaron Najeriya wani lokacin ƙiris suke jira, ƙiris suke jira. Da za a sake a ce an yi rikici irin na EndSARS a Najeriya, to wallahi ƙasar sai ta ɗauka.
ƙasan ta
Kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa, hatta da jami'an tsaron sai sun shiga ciki.
Saboda yanayin da ake
saboda su ma yanayin kuncin da suke cikin a rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Na'am, to wannan haka yake, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu dasa aya a nan, sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komi ya ba mu dama haka, idan muka samu lokaci daga gare ka. Masu kallo, duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin a yau a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable, wato Dr. Ambassador, wato Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma wanda ya taɓa neman takarar, wato shiga takarar, wato majalisar wakilai na dokoki na Najeriya, wato bai samu dama ba. Ba mu sani ba ko akwai shirin haka a shekarar 2023, kuma mai shari da fashin baki 27, to Allah nuna mana.
da bakwai insha Allah.
To wannan haka yake, sai kuma mai lura da shirin Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu wuni cikin ƙoshin lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kamta, da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum assalam.